Fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta musanta labarin sauke shugaban hukumar zaɓe Farfesa Muhammad Yakub ɗan asalin jihar Bauchi, tare da mai gurbinsa da Farfesa Bashir Olamilekan ɗan asalin jihar Osun. Cacar baki tsakanin magoya bayan ɓangaren horiya a jam'iyyar PDP jihar Jigawa da kuma ɓangaren masu aƙidar canji a tsarin da ake tafiya da suka ce babu komai sai dai ɗauki ɗora na ci gaba da yi wa juna lugudan labba kan hujjojin da suka dogara da su. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da wasu magoya bayan jam'iyyar APC ke cewa lokacin komawar tsohon minista Dr. Nuruddin zuwa jam'iyyar APC ya yi, domin kuwa lokacin zaɓen gwamna ma sun san irin gudunmuwar da ya ba su wajen zaɓen gwamnan da ke ci yanzu Malam Umar Namadi, duk da kasancewar ba a jam'iyya guda suke ba. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum, Muhammad Aminu Umar Shoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙaryata labarin sauke shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Muhammad Yakub tare da mai gurbinsa da Farfesa Bashir Olamilekan a ci gaba da canje-canje da gwamnatin take yi na shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnatinta. A wannan rana ta Litinin ne da labarin sauke shugaban hukumar zaɓen ya cika kafafen sada zumunta na zamani, tare da ƙarin hasken cewa kusan duk wani babban sashi da ke da muhimmanci ya kusa komawa hannun Yarabawa da suka kasance kabilar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa da babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan sabbin kafafen sadarwa Otega ya bayyana wannan labari a matsayin na ƙanzan kurege wadda ba shi da tushe ballantana makamar kamawa. Kasalika Otega ya ja hankalin al'ummar ƙasar nan da su daina aiki da irin waɗannan labarai na ƙarya, sannan su sani duk abin da ya shafi wannan hukuma ta zaɓe zai fito ne kawai daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya. A shekarar 2015 ne dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari naɗa farfesan bayan ƙarewar wa'adin mulkin Farfesa Attahir Jega, wadda ya jagoranci zaɓen 2015, wadda ya kuma sake naɗa shi a karo na biyu cikin shekarar 2020. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da jami'an 'yan sanda suka tarwatsa taron matasan da suka fara gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan, ciki har da birnin tarayya Abuja. Dama dai tun a jiya ne babban sufetan 'yan sanda na ƙasa ya gargaɗi matasan kansu guji fitowa zanga-zangar, musamman ma dai ganin yau ce ranar da gwamnatin tarayya ta ware musu domin yin bikin tunawa da zakakuran jami'ansu da ke sadaukar da rayuwarsu saboda waɗansu da kuma dukiyarsu. Ko da yake a ɓangaren gwamnatin tarayyar ta jaddada ƙudurinta na biwa matasa damar da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su, sai dai kuma ta gargaɗi matasan da su guji ɓarnata dukiyar gwamnati ko kuma ta ɗaiɗaikun al'umma. Kamar dai da aka saba gani duk lokacin da aka kira wata zanga-zanga da sunan ta lumana. Taken waccan zanga-zangar matasa dai shine a mayar da ƙasar baya, wato lokacin sauƙin rayuwa. Yunkuri ko motsin da kwamarar Muhammad Musubahu Basirka ke cewa bai samu armashi ba sakamakon rashin haɗin kai da yin abu tare tsakanin matasan arewacin ƙasar nan da na sauran sassa.
Kamar yadda ka sani, harkar zanga-zanga a Najeriya ta ma kusan raba tsakanin kudu da arewa tun daga lokacin da aka yi zanga-zangan 'yan SARS. Lokacin da aka yi zanga-zangan 'yan SARS ba ta tasiri a arewacin Najeriya ba, illa dai a tsakanin Lagos da Abuja da wasu jihohin kudancin ƙasar nan ta yi tasiri. Haka zalika zanga-zangar da aka kammala a August ɗin da ya gabata a shekarar ta gabata, ita ma ya nuna cewar iya arewa ne kawai suka karɓi wannan zanga-zanga, wadda kuma ta rikide ta zama barna kamar yadda 'yan SARS ta ma ta zama wani yanayi na zub da jini da barnatar da dukiyoyin al'umma. Kuma abin da ya faru kenan arewa a shekarar da ta gabata a watan August, inda har ta cinye rayukan mutane ta kuma jawo asarar dukiyoyi daban-daban, wanda ya nuna cewa 'yan ƙasar da suke zanga-zangar galibin su ba ma da gaske suke ba. Inda za a samu jagoranci na gaskiya da jagoranci mai aminci ta yadda za a haɗa kai a samu alƙibla guda ɗaya kuma a samu dukkan abin da ake buƙata da nau'in goyon bayan da ake buƙata, wadda ba za ta rikide ta zama barnakar dukiyar jama'a da kuma sace-sace ba da fashe-fashe, wanda daga ƙarshe yake nuna cewa da gaske ma al'umma ɗin ba wai damuwarsu.
Me yake damun ƙasar ba. Damuwarsu su yi amfani da damar su saci dukiyoyin al'umma, a fasa masallatai da jami'u da majami'u da makarantu, aka ringa farfasa ana ɗiban wunduna da kofuna, wanda hakan ya nuna cewa ya tashi daga kan zanga-zangar neman mafita da 'yanci zuwa zanga-zangar barnatar da dukiyoyin al'umma. Hakan ko ba yana nufin abin da su ma shugabannin da suke na jefa al'umma cikin kunci da yanayin rayuwa da rashin jagoranci mai alƙibla galibi, kana iya cewa shi ma ba abu ne da ya kamata ba.
Kwamarar Muhammad Musubahu Basarka kenan. Daga wannan sai mu dawo ga batu mafi girma cikin harkokin siyasar wannan jiha ta Jigawa, musamman ma dai jam'iyyar PDP da rikici ke neman mataka tutu tsakanin ahalin siyasar gidan tsohon gwamna Alhaji Dr. Sule Lamido da kuma na waɗanda ke ikirarin samun canji. A wasu shirye-shirye da suka gabata dai kun ji yadda wasu daga cikin masu ruwa da tsakin jam'iyyar suka fara magantuwa ta hanyar sukan juna kan tsarin da suke zargin babu adalci ko kuma saka ya kamata a tafiyar, da kuma ɓangaren da ke bada kariya game da sukan da ake musu. Magana ce dai tsakanin waɗanda ke ganin ba daidai ba ne tsohon gwamna Alhaji Dr. Sule Lamido ya ja baya ya kuma bar mutanen da ya kasance da su tsawon shekaru hannun wanda suke ganin bai fice ya zo a matsayin ɗansu ba, da sunan karɓar umarnin yi ko kuma hani, kwatankwacin yadda tsohon gwamnan yake ba su. Bangare na biyu kan wannan batu kuma na magana ne kan zargin masu irin wancan ra'ayi da yi wa tsohon ɗan takarar gwamna Alhaji Mustapha Sule Lamido hassada, tare da manta alkhairin da suka rabauta da shi ƙarƙashin shugabancin da suke aibatawa a halin yanzu. Akan wannan magana ne muka karɓi bakuncin Kwamar Abubakar Suleiman, wadda ke goyon bayan waɗanda ke sukan wannan salo na gadon jam'iyya kamar yadda suke kira a nasu ɓangaren.
Yau jam'iyyar PDP mun samu sanarwa daga Honorable Abba Anas Adamu, wanda ke shugaban kwamitin tantancewa tare da sayar fam ɗin 'yan takarkaru. An ba kowa da kowa dama ya zo ya sai fam ɗin jam'iyya ya shiga dukkan takarar da yake so tun daga local government har zuwa state level.
Daɗin arefa take?
Jam'iyyar PDP sanin kowa ne a lokacin baya an rufe ta, sai wanda ake so sai shafafu da mai su ake ba fam ɗin nan, ba ma sayarwa ake ba, ɗauka ake wani ɗan takara shi kaɗai ya je su a motarsa, sai lokacin da yake so ya ɗauko ya ba wanda yake so wannan.
Ko dai wata dama ka samu yanzu yasa kake wannan ikirarin?
Aminu Umar Shuwaje, yanzu an buɗe jam'iyyar PDP, an yadda mutane tun da grassroots, daga mazaɓu su fito sai fam ɗin takara da kan mazaɓa da kan local government zuwa jiha, dukkan kujeru yanzu babu wata kujera da za a ce akwai mai ta kuma ijewa ne ta kowa ce, ta ɗan Jigawa ce. Duk wanda yake da buƙata yau a jam'iyyar PDP an buɗe ta a jihar Jigawa, ya zo ya sai fam ƙarƙashin wannan nagartaccen kwamiti. Aminu Umar Shuwaju, tun da ya ganin wannan kwamiti da kan shugaban da dukkan mambobi zuwa sakatare na ƙarshe, dukkanin su mutane nagartattu 'yan siyasa wayanda kai ka san cewa babu wani sako daga zai zo daga sama ya makale, domin mutane ne wanda sun yi a baya an gani.
Kauna ta wasu maganganu za a ce kama kama da shagube da a baya ba su ake jin kuna faɗa ba sai
To Aminu Umar Shuwaju, babu dimokuraɗiyya wace a ce shugabancin jam'iyya kafin wani ya sauka an san wanda zai zo. Maganar mu da muke shine a buɗe jam'iyya, 'yan jam'iyya Kowa ya zo, komai nagartarsa shine nagartar ta nuna a wajen zaɓe.
Idan an yarda nagartar mutum fa ko cancanta. Ba wai iya Kwamarar Abubakar Suleiman ne yake da wannan ra'ayi ba, shi ma Babawo Kazaure ya ce wannan batu ne da ya daɗe yana tsokaci a kansa. Sai gashi kuma al'amura na ƙara faɗaɗa.
Maganganun Babawo a kan mai girma Sule Lamido ga su duk sun taso yau. Dibi Sa'al Tukur Gantsa, wanda na taɓa ma ittifaki ba wanda na samu ne a yaran Sula da ya kai shi, amma yau ya fito ya magantu, NPDP na asali sun magantu. To abin da muke ta faɗa kenan, idan muka bar mai girma Sule Lamido zai ta kassara jam'iyyar nan tamu, saboda shi ba so yake a ci zaɓen ba. Kaga dai na gaya ma 2015 ga abin da ya yi, 2019 har 2020 sirrin nan da shi aka da.
Ina su Babawo suke ko kuma da aka ji suna tallan wata jam'iyyar ma ba ma PDP ba?
To ai shi ne mu muka ce masa ba mu yadda ba, wannan yaron Mustapha da mu san shagonsa ba, bai taba kansila ba, shugaban mazaɓa ma bai taba.
Amma an ce sabon abu ne wai.
Ba haka ba ne, son kai ne, lissafi a siyasa ne ya sulle masa. Ni na ji daɗi, abin da nake faɗa ya tabbata. Yau ga PDP ta dare kuma ko Sula ya so.
Wa ya ce maka ta dare?
Ta dare mana, yanzu mu muke, ni takara ma nake tafiyar a ɓangaren Matawalla Jimbo. Saboda haka shi yasa nake cewa dole su bar jam'iyyar nan, jam'iyyar mu ce. Kuma ko Nasiru Roni da Salisu Sale a Indirawa wallahi ba su yi su yi tasiri a yankin Kazaure ba.
Babawo Kazaure daga jam'iyyar PDP kenan. To kamar da kuka ji tun a baya, wannan takaddama ta faro ne kan zaɓukan shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi da kuma na jiha. Inda akan haka ne ma wata majiya ke bayyana cewa an ɗan samu hatsaniya a babban ofishin jam'iyyar da ke Wadata Plaza a birnin tarayya Abuja.
Aminu Kasina ba mai na ɗalibi a siyasa na daga cikin waɗanda ke martani game da wasu kalamai na Honorable Abba Anas Adamu Laushi da ya yi su a cikin shirye-shiryenmu na baya.
Duk wanda ka gani a yau, kaso 90 a cikin 100 wanda yake jam'iyyar PDP yana idan Allah Sule Lamido. To mun ji sakonka, ba kana hamayya da Sule Lamido bane, kana hamayya da mu magoya bayan Sule Lamido.
Amma wani zai ce a kalli abin da suke faɗa na bunƙasa jam'iyyar inda ana jam'iyyar.
Ranka daɗe, ko me za su faɗa, duk wanda ya ga darajar Sule Lamido ko a me yake muna ganin darajarsa. Duk wanda ya ce zai taɓa Sule Lamido, mu ma za mu taɓa shi.
Banda gaskiyar?
Ko waye shi, mu dai gyama in ka ga mutuncin Sule Lamido, kaga kimarsa, to za mu gana ka. In ka taɓa mahibbarsa, mu ma za mu taɓa taka. Amma ya kamata ya tuna sun yi PDP, sun bar PDP, sun yi APC, sun bar APC, sun tafi SDP a 2019, inda suka yi takara su ne da SDP, su suka yi takarar gwamna, suka yi na 'yan majalisu, suka yi komai, aka yi zaɓe a 2019. Badaru Abubakar ya ci zaɓen sai koma karo na biyu. Aminu Ringim yana jam'iyyar PDP ya yi takara, shi wanda suke tare da shi, wanda muke ganin kimarsa, darajarsa, Bashir Adamu Jibbo, ya yi takara gwamna a SDP. Sun yi takarar nan a jam'iyyar da suka yi ruwa suka yi tsaki, ga iya ƙuri'ar da suka samu. Sun dawo an yi zaɓe da su a 2023. Wannan Abba na samu Adamu din babu abinda da yawa Santuraki ba, ya durƙusa mar, ya gaishe shi, ya bi shi.
Kwani shi mana Maliya mai nama yana kallon masu irin wancan yunkuri ne da cewa suna neman na cefa ne ko kuma dai na tafiya cirani irin na siyasa. Tun daga dukkanin alamu take-taken su jam'iyyar APC suke son komawa.
Ka san hiɗanci rani dama idan zai tafi iya neman guzurin kuɗin mota. Mutanen da a yanzu na zaka suna nan a hotel a dutse ko yara toje kassa, a wace taya za mu je mu hau mota? Muna gaya musu Sule Lamido fa yau shekarar mu ɗaya shekara 10 muna adawa. Duk wata ɗaya sai an ba da standing order naira 1,500,000 a kan jam'iyya, su ake baiwa su kasa. Mutanen nan idan za a je gaisuwar mutuwa haka za su je su layi da motocinsu a gidan mai, kowa a zuba mar. Idan mun tafi taro na ƙasa ko a Abuja ko a Kaduna, haka za a biya musu hotel, a saya musu abinci, a zuba motocinsu mai har mu je mu dawo, naira ɗaya cikinsu ba mai sawa. Yau shekarar mu 10 a ƙasa ba wanda ya taɓa ɗaukowa naira miliyan 1 ce yau gashi a taimaka jam'iyya ko kuma a taimaki 'yan jam'iyya na hali na adawa da muke ciki. Wayannan mutanen da ya zo yake cewa wai an ba da 10,000 10,000 a kowace akwati. Abin da aka ba da naira 50,000 da ɗaiɗaiɗaiɗai. Mai girma Santuraki ya kashe kuɗi naira miliyan 800 a iya kuɗin zaɓe, banda kuɗin da aka sha mai aka zaga local government 27. Harkar ya za a yi a yi zaɓen lafiya, a tsare lafiyar al'umma don a yi a gama. Duk wannan mai girma ɗan takarar gwamna Santuraki ya ɗau nauyi.
To ba nema yake yi ba misali.
To ai Shuwajo, duk mutumin da ya zama sai dai a bashi ya sa a ajihunsa, ina kake da 'yanci?
Na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP kenan. Yanzu kuwa sai jam'iyyar APC da magoya bayan ta ke roƙon tsohon minista Dr. Nuruddin Muhammad mai lakabin Mai Sawaba ya yi wa Allah da ma'aiki ya ajiye waccan tafiya ta jam'iyyar PDP tunda abin nasu kullum komawa baya yake. A cewar Ali Mai Jaki Kafin Hausa, dama can akwai alaƙa tsakanin Auyo da Kafin Hausa, kuma gashi an samu wata tsakanin gwamna Malam Umar Namadi da kuma shi.
Shi kuma wannan mai girma minista, daman halaka ce tsakaninmu da shi mai girma gwamna tun daɗewa, ba yanzu ba ma, tun da dai shi dai tsohuwar halaka ce da Kafin Hausa da Auyo mu ne ɗaya. Don haka wannan ta'aziyya mun yi farin ciki, mun yaba, mun gode kuma.
Wai wannan ministan kake magana ne?
Minista Dr. Nura, wannan shine a kansa nake wannan magana. Tsohon ɗan takara zan ce na PDP, domin muna addu'ar Allah ya dawo da shi kafin wannan lokaci.
Ya dawo da shi ina kenan?
Ya dawo da shi jam'iyyar APC, saboda halaka tana da ƙarfi. Addu'ar da muke masa yayi ya dawo wannan abin dan ya zo mu ƙara danƙon zumunta da shi.
Ba za ku yi addu'a ya samu nasara inda yake ba, sai dai ya dawo cikin ku?
A'a, ai ba ai nasara yanzu ma wannan mai girma gwamna da ka gani ya ba mu gudunmawa a zaɓe na mai girma gwamna. Ba dan komi ba, saboda da aka zo da aka ce za a yi gida ɗin wannan, da ya zo da zaɓen mai girma gwamna zo ya taka rawar gani shi ma sosai. Ba don kuma saboda shi in ba zai in kace za ka mai girma gwamna ba zai hana ba. Don haka yadda mai girma gwamna sauran gwamnoni suka yi takwa takwa, muna addu'ar hima ya takwa. Don haka a wannan lokaci mai girma gwamna ya zo ya bashi tiket muke so ya zo shi ya tattaro kansa mu karɓe shi, a yi gangami na karɓarsa.
Shikenan sai ya dawo ku bashi takara, su kuma 'yan jam'iyyar ta ku su ce me kenan?
Shikenan, ai misali 'yan jam'iyyar mu ai za mu ba su haƙuri, amma in ya zo din shi tunda ya zo shi saboda gudunmawa da ya Bamu na wancan rijim ɗin, to za mu zo he mu ce su su haƙuri ya zo shi ma mu jarraba shi.
Ba wai iya Ali Mai Jaki Kafin Hausa ne ke wannan tsokaci ba, shi ma Garba Baban Gida daga ƙaramar hukumar Sule Tankarkar ya ga waccan ziyara ta ta'aziyya ne a kafafen sada zumunta, kuma sai ga dacewar yin kiran ga wancan tsohon minista don komawa cikin tafiyarsu ta jam'iyyar APC.
PDP jigajigai sun zo gun mai girma gona sun musu ta'aziyyar da gyatumarsa da kuma yaransa da irinsu, har ma na ga Nuran nan Mai Sawaba, wannan mutumin na Hadeja. To ai tsakanin malam da Nura Mai Sawaba ai dangantaka ce mai ƙarfi tsakanin nasu, akwai dangantaka saboda shi Nura mutumin Auyo ne, malam mutumin Kafin Hausa ne. Zaman da aka zaɓi Nura Mai Sawaba a takarar sanata ya faɗi, sai ce to duk mutumin da yake yin sa ya koma ya yi malam a gida.
Kana nufin ba PDP ya ba a zaɓen gwamna kenan?
Ina faɗa ma a zaɓen gwamna da SNP gwamnan sa ɗan takararsa ba zai jare malam ba, ya ce to duk mutumin da yake nasa ne ya yi malam.
Kai kana APC ya aka yi kasan haka?
To ai ita siyasa balahiyya ce, duk inda ka taɓa ta sai an ji ta. Wannan shi ne dalilin sa da san.
Ya yi wa jam'iyya zagon ƙasa kake son
Haka yi mata mana da Nura da malam ba mai raba su, ina faɗa ma. Kuma ina baka labari in Allah ya yarda, kamar inda mai girma Samun Turaki ga Zaure yayi shekara 8 yana mulki, Allah ya kawo mai girma da Sule Lamido yana mulki shekara 8 a Jigawa, Allah ya kawo mai girma Badaru yayi mulki shekara 8 a Jigawa. In Allah ya soya da malam ya shekara 8 a cikin ikon Allah, da hi da hauran abokan mulkin sa, 'yan takararkin sa da sanatocin nan da kuma hauran duk dai mutumin da yake da kujera kan APC, in Allah ya so yadda zai shekara 8 a cikin ikon Allah.
Wai gaisuwar ce da ya je shine yasa kuke wannan tunanin ko kuma kuke wannan lissafin cewa za ku haɗe ko yayi wa jam'iyyarsa wani abu daban?
Ba haɗewa za mu ba, kana nan zaka zama shaidu ga Nura ya ko matsansa gaba ɗaya zo an wanke shi insha Allah.
A lissafi ko hasashen da kuke kenan?
In Allah ya yarda, a iyata da malam 100%.
Garba Babangida ɗan jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Sule Tankarkar kenan. Za mu ɗora ne kan kalaman Maryam Umar Magama ta ƙaramar hukumar Jahun, wadda ke yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Dutse game da tallafin azumin da ta ce ya bewa 'yan jam'iyya.
Da abubuwan da ya mana da azumi muna ƙara gode masa, muna masa godiya da dukkan abubuwan da ya yi. Mu kuma mai girma gwamna, mu mata na jihar Jigawa muna maka godiya mai girma gwamna, muna maka fatan alkhairi. Dr. Sibu ba abin da bai yi ba, kuma yana kan yi, kuma yana ƙoƙari, ya raba kekunan ɗinki, ya raba injin markaɗe, ya raba shinkafa, ya raba gero, kuma ya raba kuɗaɗe 100%.
To ke ma kin samu naki da alama tunda kika aka jikin dage ko?
To alhamdulillah ni na samu nawa, baki rabon da Allah ya ba na riga na samu, kuma mu mun samu zazartaccen ciyaman ɗinmu na Dutse Local Government. Ba abin da za mu ce da mai girma ciyaman sai godiya. Mai girma gwamna, ka riƙe ciyaman ɗin nan na Dutse Local Government 100%, saboda mu yanzu ba mu da wanda ya fi shi a Dutse Local Government. Ciyaman yana mana warwar gani, ciyaman yana mana ƙoƙari, ciyaman ba abin da zaka je nema gurin ciyaman ya ce babu. Abin da mutum yake yi dole ne a ce iyayi. Sakamakon mu ciyaman ɗinmu na Dutse Local Government, idan wani ya ce baya yi a cikin mutum 10, za mutum ɗaya in ya ce baya yi, mutum tara ko za su ce yana yi, saboda sakamakon abin da yake na fatan alkhairi. To mu ba abin da za mu ce da mai girma ciyaman ɗinmu na Dutse Local Government sai dai godiya.
Maryam Umar Magama daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu muna kan wannan batu na baiwa 'ya'yan jam'iyya tallafi a yayin azumin da ya gabata. Ko da yake a mazaɓar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Birnin Kudu da Buji lamarin ya bar baya da ƙura, bisa zargin 'yan kwamitin da wasu magoya baya ke yi. Lamarin da muka je tsohon sakataren jam'iyyar na ƙaramar hukumar Honorable Mankaila Sabo, kasancewarsa ɗaya daga cikin 'yan wancan kwamiti, na cewa bai ji daɗi ba, domin su ko da noti ma wancan wakili bai ba su ba, kuma sai gashi ana zargin su da yin ɗungushe.
Mai girma Alhaji Isa Duniya Ba Hutu shi ya jagoranci rabon wannan kayayyaki. Wannan kayayyaki akwai babura 100, akwai injin ruwa 100, akwai keken ɗinki 100, akwai injin taliya 100. A ciki mun ba da shawara akwai buƙatar shi ma ɗan Maliki a bashi wani abu daga ciki, domin yana da abokan arziki wadda shi ma zai yi musu alfarma. Saboda a kowanne kaya an bashi ƙwaya biyar biyar. Kaga kaya dawo 95 kenan. Saboda wannan 95 su muka raba tsakanin Birnin Kudu da Boji. Mu Birnin Kudu muka ɗauka shi 60, Boji suka ɗauka shi 40. Saboda haka Birnin Kudu mun samu babura 57, injin ruwa 57, keken ɗinki 57, injin taliya 57. Saboda haka kowace mazaɓa 11 da ke Birnin Kudu an ba ta kayan nan kala huɗu. An ba ta babur huɗu, injin ruwa huɗu, keken ɗinki huɗu, injin taliya huɗu. Kaga in kai lissafi mazaɓa 11 an raba kaya 44. Abin da ya rage 57 shine ƙwaya 13 uku. Wannan ƙwaya 13 uku shi ɗan Maliki shi ne ya raba da kansa, kuma ba wanda ya sa masa baki a ciki. Akwai mazaɓu guda uku ma, Yalwan Dame da Kantoga da Unguwar Ya. Wannan mazaɓu kawai takarda na ba su. Tuni ɗan Maliki ya rubuta waɗanda za a bawa. Kawai wannan shugabannin mazaɓu Takarda na basu. Idan ka dawo maganar kuɗi kuma da aka bayar tallafi na kuɗi 20,000 20,000, ma'aikatan banki su suka zo da wannan kuɗi a kwali. Kowanne kuɗi yana cikin envelope, an sa 20,000 20,000 a ciki. Saboda mu Birnin Kudu muna da mazaɓa 11, kuma dama tallafin nan kowace mazaɓa mutum 30 za a ba. Saboda an ba mu envelope 330, kowanne shigo mazaɓa kuma mun kira shi mun ba shi envelope 30 ta jama'arsa. Idan da wani shugaban mazaɓa da aka ba shi ƙasar da envelope 30 a Birnin Kudu, to kar ya rufa mana asiri ya zo ya biya ni. Kuma wannan kuɗi ba ni na raba ba, kwamiti ne. Kwamitin nan akwai Alhaji Lukman Idris Wurno, akwai Hassan Atini, akwai Alhaji Hassan Galadima, akwai Adamu Idris Auditor, akwai ni. Kuma na kira abokina ɗin sitta manaja, na ce ya zo ya taimaka mana domin yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske. Haka a scholarship shi ma kuɗin daga banki ya zo a cikin envelope, kowanne envelope an sa 30,000. Saboda haka aka kawo envelope aka ƙirga ƙwaya 200, muka raba. Birnin Kudu ta ɗauki 120, Boji aka ba su 80. Su ma wa'annan 'yan kwamitin suka raba wannan kuɗi, su suka raba wannan scholarship. An kira yara sun zo, su za a kira sunanka ka zo ka faɗi lambar wayarka, a duba a ganin in ta daidai a ɗauki wannan kuɗi a baka. To wannan shine salon da aka bi aka raba wannan kuɗi. Amma muna da labarin mutane suna amfani da wannan dama suna ɓata mana suna, suna cin mutuncinmu. Wannan ya fusata magoya bayan mu. Ni a matsayin na shugaba na gaya magoya bayana su yi haƙuri, in dai kai shugaba ne to dole a zarge ka. To amma maganganun sun yawa, shi yasa muga akwai buƙatar mu zo mu yi bayani. Kuma ina so in tabbatar maka cewa zan dawo wannan gidan rediyon zan faɗi sunan duk wanda ya amfani da kayan abin Kudu, wallahi tallahi zan faɗi su.
Honorable Munkaila Sabo Sindimina daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Wanda yake a jam'iyyar APC ma akwai masu zargin cewa ita kanta gwamnatin APC ta yi watsi da kulawa da walwalar shugabannin jam'iyya tun bayan zaɓe, kamar yadda matashi Mustapha Shugaba Ɗan Masara ke faɗa.
Mai girma gwamna lokacin da aka ci zaɓe ya ce da taimakon Allah da taimakon shugaban jam'iyya suka ci zaɓe. To kash, abin mamaki fa ga shugaban jam'iyya na jiha daman tuni ba batun ma magana na local government ake ba, su na local government sun daɗe ɗaukar kwanuka suna bara don su kawai mutuncin kansu. Don sannan in ka je ofis ɗin jam'iyyar headquarter ta jam'iyya ta APC, duk wanda ka gani a cikin headquarter ta jam'iyya, duk wanda ka ba magana jini ake ba, ruwa kwa dama an ka kira ka tsora asibiti ka ce sa ka sa ya asibiti.
Wai kana ƙoƙarin haska cewa gwamnati ta yi watsi da shugabancin jam'iyya kenan?
A gwamnati gaskiya ta yi watsi da shugabancin jam'iyya gaskiya gaskiya sosai. Don duk wanda ka gani a cikin headquarter na ta jiha ta APC, wallahi abin tausayi. Da haka mai girma gwamna muna mai kiran a taimaki wa'annan mutanen, don in ba haka ba su ma akwai ranar buƙata fa, kuma sun yi abin da ya kamata. Don haka mai girma gwamna a taimake su. Ba muna gudun wuta ta kama fa, in wuta ta kama fa akwai su baba fa suna za su shigo fa.
Wato dai kuna nufin cewar akwai ƙalubale da ya kamata a magance kafin lokacin buƙata ta zo.
To ai na wasu irin wannan wanda irin mulki ake ya kamata a gani a jikin dan jam'iyya kafin wani ma ya kwaɗaici kan cewa yana buƙatar ya shigo a zo a yi tafiya a dafa. To amma dan jam'iyya duk wanda ka gani ni kai kuka ni tagumi. To da haka gaskiya muna roƙon mai girma gwamna da ya duba wannan abun ya taimaki wa'annan mutanen. Dan tuni shugabannin jam'iyyu na local government fa sun daɗe ɗaukar kwanan su fa sun tafi neman abinci ba dan su riƙe kansu da iyalansu, saboda sun ga gwamnati ba a taimake su ba fa.
Mustapha Shugaba Ɗan Masara daga jam'iyyar APC kenan. Muleka yankin karamar hukumar Buji da can kuma Gambo Ibrahim Gantsa, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na waccan karamar hukumar, ke yi wa Honorable Najibullahi Falalu Tukur Gantsa godiya bisa tallafin ɗora jari da kuma dogaro da kai da ya ce ya basu.
Barka da sallah ga shugabanmu, shugaban karamar hukumar mu Najib Falalu, da shi da gwamnan jihar Jigawa. Ga cewar na yaba shi kuma na mun yi godiya a karamar hukumar Buji local government saboda ayyukan da yake da kyautar da yake da empowerment din da yake yi, gaskiya sai dai godiya.
Amma wani zai ce ko an taɓo 'yan kasuwa ne aka ga shugaba da kansa har ya zaina wannan yabo.
Ko ina ya taba, ya taba 'yan kasuwa, ya taba manoma, ya taba mata, ya taba matasa, ya taba dattijai, ya taba masu buƙata ta musamman, ba inda bai taba ba. Saboda haka ayyukan shi wannan ciyaman namu Najib gaskiya ko ina ya bayyana, kuma duk wanda kaga yana kyaki ko da bakin ciki da Najib to gaskiya ba mai kihin karamar
Kar dai a ce kuma ruwan da ya da ke ka ne kawai kake ba, sabanin wasu kuma da aka ji suna su kuka.
Gaskiya duk wanda ka ji ya soki Najib Falalu ba mai kihin karamar hukuma bane, sai dai mai kihin kansa. Duk wanda yake da kihin kansa zai iya su kansa, amma dan adawa ma na Boji local government ya san Najib yana aiki, yana empowerment, yana kyauta. Saboda haka mu mun zo mu ƙarfafa masa gwiwa kuma Allah ya taimake shi. Muna nan an ya gama ma ciyaman din local government, muna so ya yi gaba ya gaba ma har zuwa inna Allah ya sa duk karamar hukumar jihar Jigawa ma za ta amfana da shi, ba ma iya Boji local government ba.
Gambo Ibrahim Gantsa daga ƙungiyar 'yan kasuwa a karamar hukumar Buji kenan.
Magana da kalaban Kwamaran Nura Muhammad wadda ke yi wa gwamna Malam Umar Namadi godiya tare da mai martaba Sarkin Dutse da sauran mutanen da ke tallafawa harkar samar da ci gaba. Musamman ma dai yunkurin wani attajiri ɗan kishi da ya ce ya zo shi a ƙoƙarin da yake na buɗe harkar CNG don bunƙasa harkar sufuri a wannan jiha.
Godiya 100% bisa yadda suka ba da haɗin kai suke kuma kyautatawa, kuma komai yake tafiya a game da wannan sabon gidan mai da aka buɗe mai suna Safa and Fresh. Ba don komai ba, dan mai ne wanda daidai gwargwado yana da kyakkyawan lita, kuma mutane sun shaida haka, kuma ana ba da haɗin kai akan je a sha. So wannan nasara ce gagaruma ga al'ummar jihar Jigawa. Taya shi wannan bawan Allah mai wannan gidan mai da addu'a akan Allah ya ƙara bunƙasa arzikinsa, Allah ya masa albarka a matsayinsa na mai kishin jihar Jigawa, wanda musamman in Allah ya tabbatar da wannan abu ya zo ya kafa wannan CNG a gidan man sa, to wannan shine abu na farko a jihar Jigawa. Kuma ina kyautar zaton ko a Kano da wahala ka samu filin station na CNG. Wannan yana ƙoƙarin yin wannan ne haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Jigawa, ba don komai ba, don a sassauta wa al'ummar jihar Jigawa su samu sauƙin rayuwa. Kuma wannan yana daga cikin dama manufofin gwamnati: yaya za a yi talaka ya samu sauƙi, yaya za a yi a samu sauƙin rayuwa, ya rayuwa za ta zo da sauƙi. Yawa yawan masu motoci duk suna da tsari na CNG din na cikin motocin su, ba sani ba ne. So ba wahala za ka sha ba ka canja, in babur ne da kai kafin to kawai za ka canja ka koma kan tsarin CNG. So in mota ce da kai dama akwai wayarin din a jikin ma baka sani ba. To kaga in Allah ya tabbatar da wannan abu, nasara ce gagarima. Kuma kar ka manta, in za ka sayi litar fetur 850 ko 900, CNG litar 200 ne. In ka sha NGC na 10,000, to aikin da zai ma yana daidai da ka sha fetur na naira 50,000.
Kwamaran Nura Muhammad kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sai da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.